Ayyamin ma'dudat su ne waɗannan kwanaki guda huɗu waɗanda ake yi a wannan fili na Muna. In kuka lura, kwanakin hajji kwanaki ne guda shida. Ranar farko shine muka zo muka kwana a Muna, ko ranar 8 ga wata. Daga nan da muka wayi gari muka wuce filin Arfa. Bayan mun yi wuni a filin Arfa, rana ta faɗi, muka wuce Muzdalifa. Muka je muka kwana a Muzdalifa. Daga nan muka wuce jifa, yanka, aski. Wanda suka samu damar sauka Maka suka je suka yi ɗawafi, suka yi sa'ayi, suka yi wanka, suka yi aski, suka mai da kayansu na gida. Kuma aka dawo nan za a cike ragowar kwana guda uku da muke da su yanzu. To Allah cikin ikonsa abubuwan ya taho ƙarshe. Yanzu mun gama da kwana ɗaya na jifa ko kwana biyu na jifa, kwana biyu ya rage. A kwana biyun nan ma ɗaya zaɓi ne. Gobe shi ne kawai ya zama jifa na dole, amma jifa na jibi wannan ganin dama ne. Kana bukatan ƙari, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa: "Faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma alayhi, wa man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaqa."
liman ittaqa
Wanda ya gaggauta gama jifansa a kwana biyu, Allah ta'ala ya ce babu laifi a gare shi. Wanda kuma ya ga zai jinkirta ya mai da shi kwana uku, shi ma fala isma alaihi liman ittaqa, babu laifi gare shi liman ittaqa. Wannan sai ya zama waɗannan kwanaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah. Wannan da ake kira ayyamu tashrik ko ayyamun rami ko ayyamu minan muna, kwanaki ne da aka keɓance su musamman domin alhazai su ambaci Allah, su shagala da ambaton Allah, su shagala da karatun Ƙur'ani, a shagala da tasbihi da tahmidi, a shagala da godewa Allah a bisa ni'ima da ya mana ta lafiya da ni'ima ta kuɗi har muka samu daman zuwa gurin nan. Sannan kuma ayyamu akalin wa shurbin wa zikirillah, a ci a sha, ambaci Allah. Kuma zama a wannan guri yana koya wa mutum wasu manya-manyan darussa guda biyar. Duk wanda ya zo nan zai tafi da manya-manyan darussa guda biyar. Darasi na farko, za ka koyi godiya ga Allah. Ka duba musulmin duniya sama na miliyan 1000. Musulmin duniya sun fi miliyan 1000. Amma Allah ta'ala a cikin 'yan kaɗan da ba su kai miliyan 1 ba, ya zaɓo ka cikin waɗanda za su yi hajji a cikin wannan shekara, sai ka gode wa Allah. Wasu sun biya kafin a zo suka rasu, wasu sun biya ba samu biza ba, wasu sun biya ba samu jirgi ba, wasu sun biya ba samu shigowa ba. Wani ma sai da ya zo nan aka ce wata takarda ta ɓata, aka mai da shi. A airport mutum uku a Madina aka ce waɗannan bizar su ba mai kyau ba ce, suna kallo suna kuka, aka sa su a jirgi aka mai da su. Kaga ai wannan sai a gode wa Allah har ka samu ka zo. To mu wa Allah godiya akan ni'imar lafiya da ya bamu da kuma amince mana har muka zo muka yi wannan aikin haji. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Abu na biyu da mutum zai koya shine haƙuri. Aikin haji yana koyar da haƙuri, saboda ba abu ne na sauri ba, abu ne na cunkoson jama'a, abu ne na haɗuwar jama'a. Wani ka taɓa ganinsa, wani baka taɓa ganinsa ba, wani ka san shi, wani baka san shi ba. Yau gashi Allah haɗa ku tafiya tare. Ga abubuwa ba masu sauri ba, wajen shiga ban ɗaki sai an yi layi, wajen karɓa abinci, wajen kwana, wani yana da katifa ƙatuwa, yana da ɗakin sa ƙato shi kaɗai, gashi ana shurinsa da ƙafa.
Kana haka.
Kaga a nan ne mutum zai koyi haƙuri da mu'amala da jama'a. Ga mutane nan, wani jiha kuɗi amma baka taɓa ganin sa ba, amma sai yau Allah ya haɗa ku, da mutum zai koyi haƙuri. Haƙurin nan kuma da godiya su ne ginshiƙan cin nasara a rayuwar ɗan adam. Ya ce, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min." Mumini shi kaɗai ke haɗa shukur da sabaru. Ka gode wa Allah akan abin da ya baka, kuma kai haƙuri akan abin da ya jarabce ka. Saboda haka Wannan shine darasi na biyu mutum zai koya, shine haƙuri. Darasi na uku, hajji yana haɗa zumunta wata ran har ta dindindin. Mutane da yawa za mu haɗu da su a wasu jihohi ko a wasu garuruwa su ce, "Ai malam, mun taɓa haɗuwa da kai aikin hajji, ko mun yi hajji na shekara da kai tare." Yanzu wani a nan, daga nan an zama abokai. Kai har surukuta tana shiga wannan, an koma sai ya ɗauki 'yarsa ya ba wani, ko shi ya karɓi ƙanwarsa. Duka an ce, "Ai sirikina ne, daga haji muka haɗu." Yanzu wani ana koma gida, za ka ga ya tashi musamman ya je garin wani ya kai masa ziyara, sai ce, "Ai a haji muka haɗu, daga nan zumunta ta shiga tsakaninmu." Ko ba a yin haka? Wannan sabon yana da cikin darasin abin da za a koya aikin haji. Aikin haji yana ƙulla zumunta, ko kuma zumunta sai kaga wata ta ɗore har abada. Kuma aikin haji aka haɗu, sai ya zama tarihi ne da za a samu da shi. Darasi na huɗu da ake koya aikin haji shine 'yan uwantaka. Aikin haji yana koya mana 'yan uwantaka, domin a aikin haji ne akhlaq ɗinka za su bayyana. Bisa malamai suka ce ita tafiya ita take bayyanar da haƙiƙanin mutum, ake sanin haƙiƙanin mutum. Za ku zauna a ɗaki ɗaya da wani, wani yana son AC, wani baya son AC, wani mai saurin bacci, wani barci, wani mai numfashi, wani mai daɗewa a banɗaki, wani mai surutu, wani mai faɗa. Na'am? Ko? Wani mai sauri, wani mara sauri. Haka za ku haɗu a ɗaki ɗaya da mutane daban-daban, ka ta ganin halayen mutane. To a nan ake so ka nuna kai musulmin ƙwarai ne, ka nuna 'yan uwantaka. Ka karɓo ruwa guda biyu, sai ka ga wani bai samu ba, sai ka ce masa ungwa ɗaya. Ga abinci ya ƙare, wani bai sa ka, ka samu ɗaya, sai ka ce, "Ɗan uwana, zo mu ci tare." Allahu akbar. Zo mu ci wannan nawa tare. Ha? Wani guzurinsa ya faɗi, a yi masa karo-karo, a taimaka masa. Kun ga shine wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. An ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana an fita yaƙi, sai aka ji ma wasu rauni, aka zo aka aje su su guda uku haka. Sai ɗayan ya buƙaci ruwa, sai aka je aka ɗebo ruwa. An yi haka za a ba shi ruwan, sai ya ji na kusa da shi yana buƙatar ruwa shi ma. Sai ya rufe bakinsa ya nuna wancan, ya ce a ba wancan. Shi ma nan na biyu da aka zo ana ƙoƙarin ba shi ruwa, sai ya ji na kusa da shi ya ce yana buƙatar ruwa, sai ya rufe bakinsa ya ce a ba wancan. An je kan na ƙarshen za a ba shi ruwa, sai aka tarar ya cika. Aka dawo na biyun, shi ma ya cika. Aka dawo na ukun, shi ma ya cika. Duka ba wanda ya sha ruwan a cikinsu, saboda kowa yana son a fara ba ɗan uwansa kafin a bashi. Saboda haka haji ba wajen kokawa ba ne, ba wajen nuna ƙarfi ba ne, ba wajen nuna isa ba ne. Wuri ne kawai na Allah ne ya isa. Allah ne kawai mai girma. Za ku ga duk sarakunan da suke gurin nan an kwance musu rawani yau. Saboda rawanin yau duk na Allah ne. Za ka ga sarkin garin ku wani kafin ka gan shi sai ka sha wahala, yau gashi arha. Wani malami kafin ka gan shi sai ka sha wahala, yau gashi arha. Wani mai kuɗi yau gashi arha. Ku duba 'yan katifunmu da muke kwanciya a kai, 'yan gutsu-gutsu. Wannan darasi ne mutum yake ɗauka a rayuwarsa cewa kai ba kowa ba ne sai abin da Allah ya maida kai. Sannan darasi na biyar, hajji ya yi kama da tashin alkiyama. Hajji yana koya mana tashin alkiyama tun daga fitowa. A waɗannan kwanaki guda shida da ake baro Makan gaba ɗayanta, a bar hotel gaba ɗaya. Aka cewa an zo ban ɗaki baya isa, wurin kwana baya isa, abinci baya isa. Kuma kuka kan irin shigar da ake tun daga ranar tarwiya da ranar Arafa da ranar Hajjil Akbar da ayyamu tashriqi salasa, waɗannan kwanakin guda shida da mutum yake yi, za ka ga komai na Allah kawai ake yi. Kun ga wannan yana nuna mana cewa mu na Allah ne, kuma daga Allah muke, shi ya halicce mu, kuma gare shi za mu koma ya mana hisabi.
Insha Allah.
Saboda haka ya kamata mutum ya dinga tunanin lahira, ya dinga tunanin makomansa. Shi sa wani malami ana kiransa Abul Abbas Ahmadu Zarruq yake cewa Allah ya ɓoye abu biyar a cikin abu biyar. Allah ya ɓoye abu biyar a cikin abu biyar. Ya ce Allah ta'ala ya ɓoye daren Lailatul Qadr a goman ƙarshe na Ramadana don mutane su yi ƙoƙarin lalubansa. Inda ya ga dama sai ya ayyana ranar, kowa ya ta baccinsa sai ranar kawai ka zo. Amma sai ya ɓoye shi a cikin shekara, ya ɓoye shi a wata, ya ɓoye shi a kwana 10, kuma ya ɓoye shi a cikin mara. Saboda so yake yi ka dage da ibada. To wannan kwanaki masu shida a ciki akwai abin da za ka yi Allah ya yarda da kai. Ko a cikin rukunai, Ko a cikin wajibobi, ko a cikin mustahabbai, ko a cikin nuna ƴan uwantaka da son juna, sai kai abu ƙwaya ɗaya wanda sakamakonsa sai Allah ya maka gafara, ka koma gida baka da zunubi ko ɗaya. Ko ka samu wata gaba da za ka yi wata addu'a, sai ka ga Allah ta'ala ya karɓa ci. To Allah ya ɓoye wannan da don mutane su ijtihadi wajen neman yarda Allah subhanahu wata'ala da kuma neman wannan. To haka al'amarin Allah yake ta nan ɓangaren. Yace abu na biyu, Allah ya ɓoye waƙatul ijaba a ranar Juma'a saboda mutane su dage su roƙi Allah a kowane lokaci a ranar Juma'a domin su dace. To sai muka dace wannan arfar da muka yi ta samu darajoji guda uku a haɗe. Ranar Arfa rana ce tun daga zawali har alfijir ya keto na gobe, lokaci ne mai daraja da Allah yake amsa addu'o'in mutane da bukatunsu, yake musu gafara, yake musu jin kai, yake yafe musu zunubansu. Sai kuma wannan lokacin sai ya faɗo ran Juma'a. Ita ma Juma'a rana ce mai daraja da ita ma a cikinta akwai sa'ad da Allah yake amsa addu'a mutane. Sannan kuma sai aka ce ai azumi a ranar ga wanda baya filin Arfa. So da shi ma azumi lokaci ne na amsan addu'a, da lokacin azumin da lokacin shan ruwa. Juma'a lokacin amsa addu'a, Arfa lokacin amsa addu'a. Sai wasu darajoji guda uku suka manne a guri guda. Shi yasa Allah ta'ala yake son a yawaita addu'a a wannan gurin, ai ta roƙon Allah, ai ta roƙon Allah, domin buƙatunmu namu na kan kanmu da na iyalanmu da na ƙasarmu da na al'ummarmu mu samu Allah ya biya mana. Dama ko babban abin da ya kama gurin nan shine Allah ya yarda da mu. Yace to Allah ta'ala ya ɓoye wannan. Yace sannan abu na uku daga cikin abubuwan da Allah ya ɓoye shine Allah ya ɓoye wato bayinsa na gari da ba a gane su da riga ko da tsufanta ko da sabuntakarta. So da kaka wulaƙanta kowa, baka san waye na Allah ba. Duk wanda ka gani a nan baka san matsayinsa a wajen Allah ba. Zaka kowa ka girmama shi, ka mutunta shi. Kada ka ce ai wannan ba kowa ba ne, wannan wataƙila wanda ka ce ba kowan ba ne, shi kadai sai mu ci albarkacinsa a gurin nan gabaki ɗaya. Zaka duk mutumin da baka san shi ba, baka taɓa ganin ko mu'amala da shi ba, kaka kuskura ka la tahqiranna ahadan, ka rena kowa, saboda Allah yana da wasu bayi a cikin bayinsa waɗanda ya ɓoye su, ba a san su ba, amma da za su gaya wa Allah kaza kaza ne, sai Allah ya mai da shi kaza. Zaka wannan yana cikin abin da Allah ya ɓoye. Yace sannan Allah ya ɓoye karɓa a cikin aiki. Ba wanda zai ce ga wani aiki da ya wanda aka karɓa. To da mutane su ƙara jin tsoron Allah kuma su ƙara dagewa. Ba wanda zai ce masa ai wannan aikin da ne an karɓa ko ba a karɓa ba. Allah ya ɓoye karɓa a cikin aiki domin ka tashi kai ƙoƙari. Wani da za a nuna masa ai an karɓa, sai ce ai na daina ma. Amma haka mutu kana yin aiki baka san wanne Allah, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Cikin tabi'a wani yana cewa da na san akwai aiki ƙwaya ɗaya da ne wanda Allah ya karɓa, to da na sa ran cewa na je lahira zan wuce. Amma har yanzu wani aiki ne kake da tabbas Allah ya karɓa, wani ne bai karɓa ba? Yace to Allah ya ɓoye karɓa a cikin aiki don mutane su dage su ta yin aiki da ikhlasi don Allah da imani, da har mutum ya je ya samu abin da Allah zai yarda da shi. In kana karanta hadisai zaka ji wani ya samu aljanna ne ta hanyar ɗauke abin da zai cuci mutane akan hanya. Wataƙila ba a gaya masa ba sai da ya je lahira sai gan shi aljanna. Ra'aytu rajula yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha ala dhahri tariq kanat tu'zin nas. Annabi alayhi salatu wassalam ce na ga wani mutum yana shawagi a gidan aljanna, yana ta zagaye aljanna. Me ya kawo ka aljanna? Abu ya gani akan hanya zai cuci wani ya ɗauke, sakamakon haka Allah ya bashi aljanna. Su da haka la tahqiranna minal ma'ruf shay'an, kada ka wulaƙanta aikin alheri, baka san a cikin wanne ne yarda Allah take ba. Wani ɗan ƙanƙanin abin da ka rena sai ka ga anan Allah zai maka gafara. Wani abu ɗan abin da ka rena sai ga anan Allah zai ji kanka. Sannan Allah ta'ala ya ɓoye fushinsa a cikin laifuffuka. Baka san wani laifi za ka yi Allah ya fushi da kai ba. Akwai matar da sakamakon abin da ta a gurinta ba komai ba ne, amma sai Allah ya sa ta auta. Mage, an san mage ne, ta ɗaure mata ƙafa, ta hana ta abinci, kuma ta hana ta kuma ta ƙi sake ta tafi neman abinci da kanta. Magen nan tana ɗaure, ba za ta iya kwancewa ba, ba ba ta abinci ba, ba a kwance ta ba, har ta ga yunwa ta ishe ta har ta mutu a haka. Saboda wannan rashin imani da wannan mata ta nuna wa mage, Allah ta'ala ya yanke mata hukuncin shiga wuta. Wata kuma ta fito yawon bariki, ta tarar da kare yana jin kishirwa bayan ta sha ruwa, ta tausaya ma karen nan, ta ɗebo ruwa ta bashi ya sha, fashakarallahu laha fagafara laha. So da ta shayar da kare, Sai Allah Ta'ala ya mata gafara, ya kuma gode mata, kuma ya yafe mata zunubanta. Ba karen aka kalla ba a can, ba magen aka kalla ba a can, can tausayin aka duba, nan kuma rashin tausayi aka duba. Kenan rashin tausayi zai kasance ko da a kan mage ne, zai iya ja maka fushin Allah. Haka nuna tausayi ko da akan dabba ce, kare, in ka nuna tausayi, Allah Ta'ala zai ji kanka. To ina ga wanda ya tausaya wa ɗan adam, ko ya tausaya wa mutum, ko ya tausaya wa wani abu da yake da muhimmanci wanda Allah ce. Shi yasa da sahabbai suka ji wannan suka ce, "Ya Rasulullah, yanzu za a ba mu?" Yace, "Fi kulli zi kabidin rataba sadaqa." Kai, duk wani abu da yake da hanta ɗanya wanda in ka bashi abinci ya ci ko ya sha zai ji daɗi a ransa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an baka ladan sadaka. Kun ga ashe guri ne nan da mutum kada ya wulaƙanta aikin alheri, kada ya wulaƙanta kankanin aiki. Wani za ka yi masa ba daidai ba, haka tafi ku haɗu da shi, balle ka ce ya yafe maka. Wani za ka yi masa daidai, har ku tafi da shi ba ku sake haɗuwa ba. To haka in an zo ƙarshe a yafe wa juna, a nemi gafarar juna, a yi wa juna addu'a cewa duk abin da aka yi, zama da aka yi, wani ya ji daɗi, wani bai ji daɗi ba, an ɓata wa wani, sai a yafe ma juna gabaki ɗaya domin a tafi da wankakkiyar zuciya. Da duk abin da ka san ba haƙƙinka ba ne, ko ba kayanka ba ne, ko ba naka ba ne, kar ka kuskura ka ɗauki abin da ba naka ba, ko da a nan gurin ka same shi. Wasu alhazan an gama aikin hajji za ka ga sun ɗebi barguna, wasu sun ɗebi filillika, wasu ma an aje abubuwan shayi sun ɗebi sukari sun ciccika a cikin jakarsu, wasu ɗauki ganye. Duk me za ka yi da shi? Kai da ka biya sama da miliyan 2, kusan miliyan 3 ka zo nan, me za ka yi da wani abin nan? Irin waɗannan abubuwan duka kan mu nuna waɗannan rashin ɗa'a ɗin, mu nuna musulunci, mu nuna tarbiyya, ko mu nuna cewa mun zo gurin nan ne domin Allah ya yarda da mu. Yanzu wani gonarsa ya siyar, wani shanunsa ya siyar, wani awakinsa ya siyar, wani dashi yayi a dashin gata yayi, ko kowa yanzu zai gaya maka yadda ya tara kuɗin da ya zo nan, sai ka tausaya wani, banda yarda Allah ce da ba zai haka ba. Amma duk abin da ka kashe in ka zo gurin nan, kana dira a Makka da Madina, an gama biyan ka kuɗin da ka kashe, komai yawansa. Kun san dalili? Idan kai sallah guda biyar ta wuni guda a cikin harami, wani ya buga lissafin, in kai azahar guda ɗaya, to azahar 100,000 ce a wajen Allah.
Allah.
In kai la'asar guda ɗaya, la'asar 100,000 ce. In kai magariba guda ɗaya, magariba 100,000. In kai isha guda ɗaya, isha 100,000. In kai asuba 100,000. To da aka buga 500,000, kowace sallar farilla guda biyar kana da lada 500,000. To kuma sallah 8,000 kake yi a shekara gaba ɗaya. Biyar biyar sau 360, 8,000 kake da 'yan kai. To kafin ka yi sallah ta wuni ɗaya a cikin harami, sai ka shekara kusan 250 kana sallah a Najeriya, sannan za ka kamo wanda ya sallah ta kwana ɗaya a harami.
Allah.
To miliyan 2 me ya cici a cikin wannan? Haka kana dira a Madina, ka shigo cikin haramin Madina, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun." Madina ta fi komai alheri in ba Makka ba, da sun sani. Wasu da suka dinga jira na ce sun san Madina. Madina tunfi kira, kamar kalkir, tana tace duk wanda yake ba nagartacce ba ko ba mai addini, za ka ga ba ya son Madina. Amma Allah ya sa maka son Madina, to wani babban alheri.
Sallallahu alaihi.
Malam, ka dira a Madina, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ya faɗi wasu gurare guda biyar na ziyarar ibada da ake zuwa a Madina. Ragowar ziyarorin duka na tarihi ne, amma biyar su ne suke da nasi. Ya ce da ka shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dama ka yi alwalarka, ka tafi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka je ka shiga masallacin da kafar dama, ka ce, "Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaba rahmatika." Kai addu'an shiga masallaci. Kana shiga, in kai sallah raka'a biyu, to daga nan duk wata sallah 1000 za a dinga rubuta ma. In kai nafila 1000, in kai farilla 1000, dubu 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 ne kawai a Madina. In kai wannan, in ka samu ka shiga rauda, ita rauda ita ma part ne na cikin masallaci, inda Annabi ya ta zirga-zirga tsakanin mumbari da gida, ya fito ya hau mumbari, saboda yawan tattakawa kafa Annabi sallallahu alaihi wasallam albarka zuwa gurin, sai Allah ya maida gurin ya zama kamar dausayin gidan aljanna. Da Annabi ya shiga gida yau, ya fito gobe, ya shiga gida yau, ya fito gobe, duk ya tattake gurin da kafarsa mai albarka, sai ya zama raudatu min riyadil janna.
Ibn Hajar Asqalani cikin Fathul Bari yake cewa an yi maganganu da yawa akan me ake nufi, yace amma hakika magana ce ta hakika gaskiya cewa wannan gurin dausayin gidan aljanna. Amma an ce an ka shiga aljanna ai zaka ji Ga kaza ga kaza, amma kai ka shiga gurin in sanyi ake ka ji sanyi, in zafi ake an ji sanyi, to me ka amfana da shi?
sanyi.
Shine fata ne, fata ne cewa yadda ka shiga gurin nan Allah ya sa ranar alkiyama ta tashi ka ganka a cikin aljanna. Na'am. Sannan ka je kawa Annabi sallallahu alaihi wasallama sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya min sallama, ko ma ina kake, in kai min salati kai min sallama, akwai mala'iku da Allah ya ajiye waɗanda suke jiyo waɗannan salatin da aka wa Annabi da sallama, su ce wane dan wane. Shi yasa a Sheikh Aminu Shinkiti yake cewa yana daga cikin biyayya ga iyaye kawa Annabi salati. Yace istinbadin haka shine za a ce masa fulani bin fulani, ambatan sunan mahaifinka a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kana cikin waɗanda kai wa Annabi salati, to yana cin abin da zai ƙarawa babanka daraja. Da kan kawa Annabi salati, bayan ka samu ladan salati kuma ka samu ladan biyayya ga iyaye. Don kawa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, Annabi zai amsa maka kai da shi. Kace assalamu alayka ya rasulullah, ce wa alayka salam wa rahmatullah.
Sallallahu
Duk wanda ya masa sallama zai amsa masa. To dan Allah me yafi daɗi a ce ka zo Madina, ka zo ka tsaya tsakaninka da Annabi bai fi taku kaza ba, ka ce masa assalamu alaikum. Sannan ga sayyidina Abubakar, wanda duk al'ummar nan ba mai darajarsa, tun yana duniya ka ba certificate din aljanna, sirikin Annabi, abokin Annabi, ka zo ka masa sallama, me yafi wannan daraja? Ka yi wa Umar sallama, kaga ka yi ziyara biyu lokaci guda, ga ta masallaci ga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ka fita ka tafi Baqi'a. A Baqi'a a nan Sayyidina Usman yake kwance, ƴaƴan Annabi suna nan, matan Annabi suna nan mafi yawansu. In ka shiga kai musu addu'a, kai musu sallama, ba su za ka su addu'a ka suke buƙata da sallama ka kawai. Kai musu addu'a kawai, kai musu sallama, kai kuma a cikin yi musu addu'a da sallaman ne kai kuma zaka samu naka lada. Sannan ka je Uhud, ka ga mutum 70 ɗin da suka kare musulunci lokacin da aka kawo masa hari Madina, ana son a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabban nan babban su shine Sayyidina Hamza, shi ya tinkari waɗannan bataliya da manzon Allah sallallahu alaihi yana ciki, sai da mutum sahabbai 70 suka kwanta dama, 64 duk mutanen Madina ne, guda shida kuma daga cikin mutanen Makka da Annabi ya taho da su. A cikinsu akwai baffansa Hamza. Duk kaburburan nan yanzu Allah ya shafe, ba a gane alamarsu, sai na Hamza ne kaɗai ya gane Hamza ne. To ka je kai musu sallama, kai musu addu'a malam, su 70 ɗin nan, kai musu sallama, kai musu addu'a. Sannan kai alwala daga masaukinka ka tafi can Quba, wani masallacin da Annabi ya fara gina a Madina kafin ya zo babban masallacin nan. Ya ce duk wanda ya alwala daga masaukinsa ko daga gida ya tafi masallacin da ya je sallah raka'a biyu, an ba shi ladar kamar yayi umara. Kamar ka ɗauke ihrami ne ka zo kai umara, kai ɗawafi, kai sa'ayi, kai aski, ladan da Allah zai baka kenan. Idan Allah a miliyan nawa wannan duka? Na ai kawai tukunci ka baya akar maka ha. To wannan shine mashair ɗin da mutum ka zo maka manyan guraren nan masu daraja guda 10 waɗanda Allah ya kira su man yu'azzim sha'airallah fa inna min taqwal qulub. Na farko ka zo ka ga Ka'aba, da labarin ta kake ji. Ka'aban nan idan kana dawafi kana zagaya ta haka, kowane taku ɗaya in kai haka an ƙara ma daraja, in kai haka an cire ma zunubi, in kai haka an ɗaukaka ma daraja. Haka zaka zagaye Ka'aba. Duk zagayen nan da ke kowane taku ɗaya ana baka daraja, na gabansa ana ɗaukaka maka. Haka zaka in taku 1000 kai, to ka samu daraja 500, an yafe maka zunubi 500. Haka zaka kewaye Ka'aba. Ita ce abu na farko da kake fara gani. Na biyu na sha'airillah a nan shine Alhajar al-Aswad. Alhajar al-Aswad ɗin nan ana kiransa baƙin dutse, amma da ba baki bane, fari ne kalkal. Daga aljanna aka ɗauko shi, kaɗai ne abin da yake na aljanna a duniya. Alhajar al-Aswad, huci da tururin saban da ake wa Allah ne yasa ya juye ya koma baki, amma da ba baki bane. Shi wannan dutsen da ake zuwa a sumbace shi da baki, ko a taɓa shi da hannu, a taɓa hannun, ko a yi sujjada a kansa, ko inda cinkoso ka ce ka nuna ka ce Allahu Akbar, wannan dutsen Allah zai dawo da shi ranar alkiyama ya sa masa rai.
Ya masa baki, ya masa harshe, a ajiye shi. Duk wanda ya zo filin alkiyama, inda ya taɓa yin haji, sai wannan dutsen ya ba Allah shaida, wannan yana cikin waɗanda suka yi haji. Allah, wannan dutsen zai maka shaida. Haka ya zo hadisi sahihi. Ka ji abu biyu. Abu na uku, akwai maqamu Ibrahim, wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. Shi wannan dutsen darajarsa, lokacin da ake gini da Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Isma'il suna gina Ka'aba, da tsawonsa ya wuce inda bulo zai kai, sai shi ɗan ya ɗauko wa mahaifin dutse ya aje masa, sai taka yana yin gini. In gini ya ƙara tsawo sai ya taka, sai yana ɗorawa. Sai ƙafa Annabi Ibrahim sai ta fito a jikin wannan dutsen. Sai Allah ta'ala ya maida wannan dutse ya zama dutse mai daraja, saboda ya ɗauki annabi ya taka shi, ya gina Ka'aba da shi. Sai Allah ya ce fihi ayatun bayyinatu, sai ce maqamu Ibrahim, wa minha maqamu Ibrahim. Ibrahim yana ciki. To shi wannan maqamu Ibrahim, shi kuma darajarsa, so ake ka dawo bayansa, ga shi ga Ka'aba, ka sa su a gaba kai sallah. Wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, ko wattakhazu min maqami Ibrahim musalla. To kaga ka gama da guda uku. Na huɗu shine Hatim, wanda ake kira Hijir Isma'il. Akwai wani dan gini da kuka gani din na a jikin Ka'aba, ya ɗan zagaye a waje, wata ƴar katanga, domin sai ya samu dama ana shiga nan ai sallah raka'a biyu, saboda ba za a buɗe maka Ka'aba. Aka ce za a buɗe mana mu miliyan 2, ko a buɗe masa Ka'aba ya shiga, to cunkoso za a yi da kokawa a jiwa mutane rauni. Amma a wajen ginin Ka'aba sai aka ɗan bar wani ɗan guri kaɗan daga cikin Ka'aba sai ya fito waje. Wannan gurin in ka shiga kai sallah raka'a biyu, kamar ka shiga Ka'aba ne ka yi sallah raka'a biyu. Kun ji nawa kenan? Ga Ka'aba, ga Alhajar Aswad, ga Muqam Ibrahim, ga kuma Hatim. Na biyar shine Zamzam. Wannan ruwan ku ta shan sa. Idan kana cika cikinka da wannan ruwan, ka kori cututtuka da yawa, kuma ka ƙara jikinka albarka. Kuma duk wanda zai sha ruwan nan ya karanta addu'a cewa Allah, na sha Zamzam domin duk wani ciwo da ke jikina, Allah ka fitar da shi. Wani ya ji ni na riƙe Zamzam ina cewa Allahumma ja'alhu shifa'an min kulli da'i. Allah ka sanya wannan ruwan Zamzam da na riƙe ya zama min waraka daga dukkan wata cuta da take damuna. Sai na kurɓa. Ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Ko baka tafi da komai Najeriya ba, ko baka samu kai komai ba, kawai ka zo ka sha ruwan Zamzam ya ishe ka daraja. Kuma ka zuzzuba a jikinka, ka shashafa a jikinka. In kana fama da ciwon da aka rasa kansa, to ka lazumci Zamzam. In ka je harami ka aje kowane ruwa, kai ta sha, gashi nan arha, da mai sanyi da mara sanyi, kai ta sha. Kuma duk sanda zaka sha, ka gaya wa Allah cewa wani abu kake so ya maka, ko wani abu kake so ya baka, ko wani abu kake so ya tsare maka, ko wani ciwo da yake damunka, ko wata larura, ko wata buƙata. Akwai wanda suka sha Zamzam da nufin Allah ya ba su duniya kuma ya ba su. Akwai wanda suka sha Zamzam da nufin Allah ya ba su ilimi kuma ya ba su. Akwai wanda suka sha Zamzam da nufin Allah ya warkar musu da cututtuka kuma ya warkar musu. Akwai malamai guda biyu na hadisi, ɗaya sunansa Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. A cikin Silsila Da'ifa ya kawo wata kissa. Ya ce wata ran ya taɓa zuwa ba shi da lafiya Jidda, a yi masa aiki a wani, za a yi masa operation a wani asibiti. Aka ga ciwon a jikinsa, za a yi operation a cire, amma sai aka ba shi sati 2 ya dawo. Yace sai ya zo ya shiga harami, ba abin da yake yi sai shan ruwan Zamzam. Ya daina shan kowane ruwa sai Zamzam, ya sha ya shafa, ya sha ya shafa. Da sati 2 ya cika aka koma asibiti, da aka auna sai aka ga babu ciwon. Sai likita yake cewa, ina ka je aka yi maka operation? Ce ni ba mun operation din komai ba. Shi wannan ba yana ba da kissa wani ba ne, a kansa abin ya faru. Yace yanzu tsakaninka da Allah ba? Yace wallahi ba. To ga jikina ba inda aka yanka. Yace to me ya faru? Wannan dai miracle, mu'ujiza ce. Yace to wallahi zuwa ne na tare a harami sati 2n nan, ba abin da nake yi sai karatun Qur'ani, sai shan ruwan Zamzam. Yace to shine Allah ya amsa. Yace to wannan mu'ujiza ce. Sannan haka na a cikin Zadul Ma'ad Ibn Qayyim, kuma littafinsa Adda'u wad Dawa, da kuma littafinsa a kusan littattafai uku ya ambaci wannan kissar, cewa ya shigo, ya taho Makka, da yake da a ƙasa ake tahowa, ko akan jaki, ko akan doki, ko alfadari, ko kuma ka ci sayyada kawai ka taho da ƙafa. Kane kana hutawa, kane kana hutawa. Wasu ma sai sun tsaya a wani gari sun yi noma, sun samu abinci, sun sai da rabi, sun ɗauki rabi su yi gaba. Wani yana kasuwanci, yana tafiya, yana sana'a, ya siya, ya siya har ya iso Makka. Da haka mutum ya tafi har sai an manta da shi. Sai ga da zuwa da komawa mutum ya kwashe shekara 15, wani ma ya tafi kenan.
Wasu ma duk da kuke gani baƙaƙen nan hajji suka zo yi, daga nan kawai suka yi zaman su. To sai ce da ya zo Maka sai ya samu larura ta rashin lafiya, kuma ya nemi likita ya rasa. Ya ce wallahi kawai sai ya zazzinci Zamzam, wannan ruwan Zamzam ɗin da kuke gani, sai ya karanta Fatiha a kai da yawa. Ya faɗa adadin da yake karanta ba, amma ya ce yana karanta Fatiha da yawa, yukarrir yukarrir. In ya karanta suratul Fatiha kawai sai ya shanye, sai ya shafa jikinsa. Ya ce wallahi sai ya warke sumul. Ya ce wani ya zo ya ce masa ina da larura an rasa magani, sai ya ce ka haɗa Zamzam da Fatiha, za ka ga abin mamaki. Kaga shikenan, samu ruwan ka na Zamzam, za ka karanta Fatiha, ce Allah duk abin da yake damuna Allah ka yaye mun. To wannan mutum zai ga mu'jiza, zai ga abin mamaki in ya sa imani a ransa. Kaga wannan asalin ruwan ai Allah ya fito da shi ne domin wani annabi daga cikin annabawan Allah yana jin kishirwa. Wa zai tuno mana wani annabi ne? Annabi wa? Annabi Isma'ila shine ya haifi wanda ya haifi wanda ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin yana jin kishirwa, Allah ya fitar da ruwan Zamzam domin mahaifiyarsa Hajara ta shayar da shi. Kuma ruwan da ya fi kowane daraja yanzu a faɗin duniya, iya binciken da aka yi a musulunci, ba kamar Zamzam. Domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi Isra'i, da za a wanke zuciyarsa, da ruwan Zamzam aka ɗauko aka wanke zuciyarsa. Saboda haka sai zama ruwa ne mafi daraja a ban ƙasa shine ruwan Zamzam. To kaga ko Zamzam kaɗai ya isa wato ka samu albarkar wannan. Sannan abu na shida da na bakwai shine samun abin da ake kira a wato Safa da Marwa. Kun ga an hau kan dutsen Safa ana tsayawa ai addu'a ai ko a kalli Ka'aba ai addu'a. To wannan gurin yana cikin guraren da in kai addu'a Allah yake amsawa. Hakan ka zo kan dutsen Marwa, shi ma za ka ga an tsaya an yi addu'a. To shi ma na cikin guraren da ake gaya Allah buƙata yake biya. To kaga ga Safa ga Marwa, in an haɗa a can an samu guda bakwai kenan. Yanzu saura guda uku kenan mu samu 10. To sai nan Muna, wanda Allah ya kira shi ayyamun ma'adudat, wani gurin ayyamun ma'alumat a cikin suratul Hajj. Kwanakin Minan nan kawai Allah so yake a tare a dinga ambatansa kawai, a ci a sha a kwanta a tashi a bacci a ambaci Allah. Ayyamu akalin wa shurbin wa zikirillah, ta ambaton Allah. Kaga wannan shine abu na bakwai. Sai kuma Arfa, wanda ita ce uwa uba. Filin Arfan nan da Allah ta'ala yake sakkowa yana cewa ina, yana alfahari da mu, yana alfahari da mu, cewa Allah ga yana cewa mala'iku ku duba bayina wanda kuke an halicce su za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. To jibiyar da kowa ya baro, ɗan kasuwa ya baro kasuwa, mai sarauta ya taho, mai mulki ya taho, mai kuɗi ya taho, kowa ya taho. Sun zo sun cire kayansu gaba ɗaya, sun sa fari sama da ƙasa, ɗan mayafi ne kawai da ɗan gyautu. Me suke nema? Allah ya sani. Ta ce gafara ka suke nema. Sai to ku shaida duk wanda ya zo filin nan na gafarta masa. Da ka san irin alherin da ke sauka a ranar Arfa, malam, ba ƙaramin alheri da ke sauka a ranar Arfa. Kuma ka yi addu'a amsa. Ya ce mafi daraja addu'a ita ce wacce aka yi ta a ranar Arfa. Mafi girman zikiri kuma ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in. Kun ga wannan shine guri na wato tara. Guri na takwas, guri na tara shine Muzdalifa. A Muzdalifa kun ga ai kama ce da lahira. Za ku ga kwali ne ma ke shimfiɗa. Wata ran wani alhaji da muka zuwa kusan shekara 10 ya ɗauka Muzdalifa kamar mai ce zai je tarar da katifu da waye waye, sai ya zo ya tsaya ko sai ga na jawo wani kwali na sa ya jaka, sai ya ce karama kallon ya ce aka ma nemi wani kwali ga wata shara can, hau kan shara can ko za ka ga wani kwali ka ɗauko. Ba a shimfiɗa kafin na cewa zai shimfiɗa ba kafin, ai nan gurin lahira ce aka rama kalla, nemo kwali akan bola can kawai ka abin nan. Ya tafi bola ya je ɗauko kwali. Ya ce oh inna lillahi, Allah ke yana tuno gadansa da katifarsa da ɗakinsa da abubuwa, yau gashi akan kwali. Kuma kwana ɗaya ne tak za ka yi a rayuwarka a gurin, don a nuna maka ba kai fa ba kowa bane Abin da Allah ya baka.
Nobody.
Kun ga ko ina an gyara shi, an sassaka katifu waye, an gyara nan, an ga hotel can ka kama, amma kwana ɗayan Muzdalifa shi a ƙasa ake yin sa. Allah ya nuna maka shi ne Allah. To in an kwana a Muzdalifa akwai wani guri mai tsada, alhazai suna sakaci suna barinsa. Yana cin guraren da ake amsa addu'a. Idan an yi asuba ba a barin gurin. Da an yi asuba to kalli gabas, Ka ɗaga hannunka kai ta addu'a har sai ka ga gari ya yi shar kamar rana za ta fito. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a gurin ya ta addu'a. Wanda zaka ga da an ce assalamu alaikum an yi sallah asuba, sai ga sun fara rata sun kama hanya. Ina tsaya tukunna, akwai wani minti ya kai kusan minti 50, ya kai kusan minti 50 za ka ɗaga hannu kai ta gaya wa Allah damuwa, ka gaya masa abin da kake so ya maka. Yana cikin guraren da ake amsa addu'a. Shine guri na tara. Guri na 10 a waɗannan gurare masu daraja shine wajen jifa. Kun ga jifa uku ne, amma na ƙarshen ba a addu'a. Ko? Idan ka zo, bismillah ka jefa. Ba a yi bismillah, Allahu akbar kawai ake cewa. Allahu akbar, ka jefa da dama. Allahu akbar. Na ga wani yana haka. Sai ya haka, ya haka, ya haka, ya haka, sai wani ma da gwafa ya zo sai da aka ƙwace gwafa. Wai shi ya za a yi kawai ɗan wannan shaiɗan kawai a ɗan jefa masa wannan, inda shaiɗan da ya kamata yi a ja gwafa tukunna. Wani kuma ya ɗauko rusheshen dutse shi ma taho da gudu, ya taho da gudu, sai da ya fanka ya juya, ya juya, ya juya. Ya haka ya manna da ƙarfi, ta ba yanzu na san na jefi shaiɗan. Shi jifan ba wai jifa, jifa ne na ibada. Annabi Ibrahim shi ne ya jefi shaiɗan, amma mu koyi muke da sunna Annabi Ibrahim. Lokacin da aka umarci Annabi Ibrahim ya yanka Annabi Isma'il, ai ba so ake a yanka shi ba, amma jaraba shi aka yi da shi da ɗan. Ya ce, "Kai ɗana, na yi mafarki ina yanka ka, ya kake gani?" Ya ce, "Baba, ka yi abin da aka saka. Ba ta aka ka yanka ni bai ce, to na yadda." Da ɗan da uban kowa ya ci jaraba. Shi ya yadda zai yanka ɗansa ƙwaya ɗaya, shi kuma ɗan ya yadda a yanka shi. Sai kamo hannunsa suka fito daga harami, saboda ba a yanka a cikin harami. Suka fito daga harami. Shi yasa kun ga ai daga nan kilomita 7 ne zuwa Ka'aba. To daga nan suka taho tare saboda ya fito da shi nan. Inda ake yanka shi wajen harami ne, amma nan Muna duk cikin harami, Arfa ce kawai a waje. Saboda haka sai ya zo da shi. Suna tafiya sun zo daidai nan gurin, sai ga shaiɗan ya bayyana. Sai ce, Annabi Ibrahim, mafarkin da kai kana yanka ɗanka ba gaskiya ba ne. Kaka kuskura ka kashe ɗanka. Ba Allah ba ne. Annabi Ibrahim kuma ya san annabawa mafarkinsu gaskiya ne. Shi ne sunkuya ya ɗauki dutse. Ya yi kabbara, ya ce, "Allahu Akbar," sai jefa wa shaiɗan. Shaiɗan yana tsaye a daidai gurin nan da aka yi jifan farko, wanda ake kiransa na can ƙarshe na kusa da Maka, wanda ake kiransa Aqaba, ko ake kiransa Kubra, Aljamra Kubra. A nan gurin ya jefe shi saboda ƙarfin dutsen da ya doke shi, sai da ƙafarsa ta famra cikin yashi, gurin ya yi rami. Sai sake biyo Annabi Ibrahim yana ce masa, "Kaffa kai kaza, kakkai kaza." Sai da suka zo daidai jamra ta biyu, nan ma sai sake sunkuya ya ɗauki dutse, sai ya rankwala masa, sai da ƙafarsa, saboda ƙarfin jifan, sai da ƙafarsa ta yi rami a gurin. Ya sake bin sa guri na uku, to da ya jefe shi daga nan sai shaiɗan ya tsaya, bai ci gaba ba. Sai Annabi Ibrahim ya gangara da ɗansa inda ake kira Majarrar Kabsh, ya je ya kwantar da shi, ya juyar da kansa ƙasa don kar su haɗa fuska. Ya yi bismillah, ya wasa wuƙa, ya haka zai yanka, Allah ya ce a dakata. Ba ma ba so nake a yanka shi. Inna haza huwal bala'ul mubin. Wa fadainahu bi zibhin azim. Allah ya ce dama jaraba ka ne, kuma ka ci jaraba kai da ɗanka. So da ka ga rago nan a fanshe shi da rago, kada a yanka shi. Wannan shine ragon da kuka ga ana ta yanka raguna miliyoyi a gurin nan. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da yanka raƙumi mai sunan raƙumi, sai da yanka guda 100.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su manya ne. Wani sai ya ce, "Ai ragon nan yayi tsada." Yayi tsada ina? Wanda bai zo nan ba aka ce shi ya je ya layya. Kai kuma da kake nan kai hadaya. Wanda duk ya tamattu'i ko ya kirani yayi hadaya. Kuma aka sa duk wasu manya-manyan laifuka sai ka ji an ce a ciki akwai yanka. Su ake a ƙosar da alhazai da nama, hadayan baligal ka'abati. Kun ga ashe yana da tarihi. To mu tun da ba daga Makka muke fitowa ba, masu jifa ba daga Makka suke fitowa ba. Suna fitowa ne daga Mina su tafi wajen jifa. Zaka sai ya zama jamrar da zaka fara tararwa ƙaramar zaka tarar. To idan ka je ka jefa tsakonkwaninka guda bakwai, Allahu akbar ɗaya, Allahu akbar biyu, Allahu akbar uku, Allahu akbar huɗu, Allahu akbar biyar, Allahu akbar shida, Allahu akbar bakwai. To kafin ka je na biyu sai ka tsaya a nan ka ɗaga hannu. Yana cikin guraren da ake amsa addu'a.
Ka gaya Allah, Allah muna da damuwa, Allah ƙasanmu, Allah jihanmu, Allah al'ummanmu, Allah gidana, Allah ‘ya'yana, shiryayyu ka ƙara musu shirya, kangararru ka shirya mana da su, masu tunani ka ƙara musu, masu ƙoƙari ka ƙara musu. Allah ya iyayenmu da suka rasu ka ji kansu. Ba sai ka yi larabci ba, kan kowane yare ka gaya Allah, yana jin kowane yare. Ka gaya masa damuwarka. In ka tafi kai jifa na biyu, nan ma sai ka tsaya kai addu'a, kai addu'a. In an yi jifa na uku ai ba a tsayawa, an yi jifa na uku sai a wuce. Yanzu abin da ya rage mana kenan, gobe muna da guraren amsa addu'a guda biyu masu mahimmanci. In ka yi sakaci a na baya, to kar ka yi sakaci gobe. Gobe muna da gurin jifa guda biyu. Wanda ya ga zai iya karawa ya kwana, yana da guri huɗu ke zai sai zai sau huɗu. Wanda kuma zai wuce gobe ma yayi. In kai jifan ka gobe, kana iya wucewa ka tafi Maka. In kuma za ka tsaya kai jinkiri, wanda kuma shi jinkirin mafi yawa ba shi aka fi ba, saboda ana kwashe kaya duk a tattafi, a tattafi, a tattafi, sai ɗaiɗaiku ne suke wannan. Kaga kana da ragowar guraren amsa addu'a guda biyu. Don haka muke fata alhazai mu mai da hankali, kowa ya ƙoƙari abokin zamansa, abokin maƙotaka sai ba da kyakkyawar shaida a kansa. Duk sanda mutum ya koma gida ce, kai amma na yi wani makoci wanda muka kwana a ɗaki ɗaya da shi, ko muka kwana a hema ɗaya da shi, mutumin arziki, mutumin kirki. Wani ma daga nan ya tashi ya kai maka ziyara ƙauyen ko garin, a ce ai a haji muka haɗu. Kaga wannan shine makasudin aikin haji bayan neman yarda Allah, bayyanar da halaye masu kyau, ɗabi'o'i masu kyau, da san juna da haɗin kai. Kun dai ga yadda Allah ya haɗa kan duniya gabaki ɗaya, duk wani bambance bambance babu su a nan. Ko me kake yi, sai ka koma gida sannan zaka ce kai ɗan kaza ko ɗan kaza ne. Amma ka zo nan ba ɗan kaza, an zo wurin mai duka ne, wurin Allah ne. Tauhidi kawai ake tabbatarwa, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la
sharika laka labbaik.
An bawa Allah komai. Saboda haka mu yi amfani da wannan dama, ko kan mu manta da yi wa ƙasar mu addu'a, kan mu manta da yi wa jihohin mu addu'a, kan mu manta da yi wa kanmu addu'a da shugabannin mu addu'a.
Amin ya Allah.
Ci gaba kuma da roƙon Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Nan za mu tsaya, za a ba da tambayoyi ko guda uku kafin mu wuce ɓangaren mata insha Allah. Na'am. Alaikum salam. Wanda zai tambaya ya gabatar da kansa da local government ɗinsa da sunansa.
Sunana Sufiyanu Adamu daga garin Kumo.
Na'am.
Tambaya ta shine falalan yin Arfa ranar Juma'a. Nake so a ɗan ƙara.
Ai an faɗa.
Falala.
Makalla.
An faɗa.
Aka ce Juma'a babbar rana ce wanda Allah ya ware ta domin amsa addu'a wani lokaci. Arfa babbar rana ce wacce aka ware ta domin amsa addu'a da girma. Sai mai girma ya haɗu da mai girma. Ga girman Juma'a, ga girman Arfa sun haɗe a rana ɗaya, nurun ala nur. Amma wanda ake cewa in aka yi arfan Juma'a za a samu Arfa dubu kaza ko ɗari kaza ko 70 kaza, duk wannan babu shi. Amma daraja da daraja ta haɗu. Kuma wannan haɗin ba kai kai ba, Allah ne ya haɗa. To kaga kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam arfar da ya guda ɗaya ta dace da Juma'a, ta dace da Arfa. Saboda haka shi yasa duk wanda ya samu Juma'an Arfa yake jin daɗin cewa ya dace da irin arfar da manzon Allah Wannan kaɗai ya isa.
sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce abu ya zo ko ba kai ka kawo shi ba, ya zo irin yadda manzon Allah ya kuma a ce irinsa kai, kuma daraja biyu ta haɗu. Ga waɗanda suke wajen Arfa sun yi azumi, azumi yana cin dalilin da ke sa amsa addu'a mutum. Ga kuma Juma'a, akwai lokutan amsa addu'a a cikin Juma'a. Ga Arfa, lokacin amsa addu'a. Kun ga abubuwa guda uku sun haɗu, in ba Allah ba zai iya haɗa su. To kuma sai Allah ya sa a wannan lokacin kuma kai kana cikin wanda kai haji, to kaga ai daraja ta karu.
Assalamu alaikum.
A ni nake ba da izini ya kar makalla, kar kai magana kai. Sai na nuna mutum na ce kai magana sannan sai kai. Amma ka ɗaga hannunka kawai ka saka ka.
Assalamu alaikum. Suna Jabir daga cikin garin, daga garin Gombe.
Daga ina?
Cikin Gombe.
Ok, na
Gombe local government. Malam, ina so a ɗan mana ƙarin haske ne akan waɗanda suka cire harami ba su je sun yi wannan ɗawafi da sa'ayi ba. Dan
Kana ji, shi cire ihrami, abu uku ke sa a cire ihrami. Ku jike su da kyau. Na ɗaya jifa. Nawa kenan? Na biyu yanka. Na uku aski. To da kayi wannan ka cire kawai, kai wanka ka sa rigar jikinka.
Na'am.
Shi ɗawafi da sa'ayi ba sharaɗi ne sai ka je ka yi shi da ihrami ba. Na wannan yawa na ifada. Da kayi ukun nan, to shi kenan magana ta ƙare. Za ka iya, shi ake kira at-tahallulul awwal. Wato ka samu tahalluli na farko.
Ka samu dama yanzu ka cire ihraminka, ka sallah, wanka. Dan na ga wani alhaji na, wannan alhajin sai na gan shi da ihraminsa ya yi duku-duku, ya yi dukunkunu. Ka san tunda an yi kwanaki da yawa da abu ɗaya. Na ce, to kai ka samu matsala guda biyu. Ya ce, gafata malam, matsala ta farko fa? Na ce, da ka shirya ka siyo guda biyu.
Alhaji.
Wannan da ya ɗauka sai ka cire shi ka sa mai kyau.
Ban kujerar nan.
Yanzu kai ana son kowa ya kwalliya, kai kai baki kirin.
Kujera, eh.
Sannan na biyu, me dalilin ka kowa ya cire ihramin sa, kai baka cire ba? Wace mazhaba kake a duniyan nan? Sai ce, ban yi dawafi ba, ban yi sa'ayi ba. Na ce, to me kai yanzu? Ce ya yi jifa, ya biya kuɗin yanka, kuma ya yi aski. Na ce, ina, ai da kayi ukun nan aka maka sai kai wanka, ka sallah, sa turare, kai komai. Abinda kawai yanzu ba za ka yi ba cin abubuwan nan guda tara da muka lissafa alhazai a farko, cewa da ka shiga ihrami abu tara ya haramta a gare ka. To yanzu a cikin taran nan biyu ne kadai bai halatta a gare ka ba: farauta da saduwa da iyalinka. Amma tun da kai jifa, ka yanka, kai aski, ya halatta ka yanke farce. Kuma dama gashi ka aske gashin kanka, kuma dama ka san ai mutum yana tsakar aikin haji ai ba zai taba gashin kansa ba ko? To kai yanzu ka aske gashi, ka yanke farce, ka sa turare, na'am, ka sa ɗinkakkun kaya da hula da wando da riga, wanda kuma da kafin ka zo nan an ce kada kai ko? Sai me? Ka ba da aure ko a baka. Sai me? Alhazai a tuttuno su da an yi bita a kansu. Sai me? A ai da zobe da gilas da agogo da kwagirin ɗaura kuɗi da lema, waɗannan duk ba sa ciki. Yawwa, turare, takalmi sau ciki, maganganun kwarkwasa ga iyalanka, runguma haka, farauta ko su ne aka lissafa. To da in kai jifa, kai yanka, kai aski, duka waɗancan abubuwan za ka yi, banda farauta, banda saduwa da iyalanka. Su kuma sai ka yi ɗawaful ifada, ka yi sa'ayi, daga nan sai komai kuma ya dawo halal. Kun ga ashe kenan ba dalilin da ka yi jifa, ka yanka, ka yi aski, kuma za ka ce za ka ci gaba da zama ɗan dukununu. Na kuma ne ba ka siyo guda biyu mana, ɗaya ya dauɗa sai ka sake ka sa sabo. To haka muka gamu da wani shi ma mai taurin kai, shi kuma aski ya ƙi. Jama'a suka jaye suka ce, malam, kai masa bayani na Allah ko zai yi aski. Na ce, malam, salamu alaikum, gida lafiya? Alhamdulillah, gida, iyali, ya jama'a, an yi haji lafiya, Allah ya karɓa mana. Ne masa haka, na ce, kaga na yi aski, ka yi kai? To wallahi mai askin ne. Na ce, a to in ba za ka yi aski farko ba, ka je mana kawai a ɗan yi maka saisaye, sai a ɗan rage ta kaɗan. Ce to wannan ɗin ma dai. Na ce, a don Allah kai wannan, ka dubi girman Allah kai wannan ɗin, don Allah kai wannan ɗin. Na ce, ko ba kuɗi ne ni in biya maka ai? Ya ce, a akwai, amma dai shi gashin ne ba sa a taɓa gashin. Na ce, don Allah ka daure, ka daure don Allah, a je ko ɗan almakashi ne a sa ɗan gigiri sama. Da kira aka shawo kansa, ya je aka ɗan gigiri saman kaɗan. To kaga wani sai ka bi shi a hankali, ka bi shi da hikima, ka bi shi da abin nan, sai abin nan. To wannan shine abin da aka faɗa.
Masu tambayoyin da Allah Allah takaita.
A ka bari mana, ni nake tsayawa.
Assalamu alaikum.
Uku ne, an yi biyu.
Sunana Mustapha daga garin Kumo.
Na'am.
Tambaya na shine game da dutsen Arfa. Ni kan annabi ya hau ne ko bai hau ba? Akwai wanda suke hawa ma suke rubuta sunakensu.
Wani ma an ce haka shi yawai saboda an ce ana yin arziki. An canfa cewa na ga masu rubuta sunansu, shi ma na asiri ake ba su cewa in ka rubuta sunanka a jikin dutsen to za ka samu wani abu. Masu ba da tsafuffuka suke yin wannan, ko a ce ka je kai bayan gida ka shafa, kaga wace kusan sai je ya ridda ma wai ana yin kuɗi. Tsafuffuka ne. So ba wani dutse da aka ce ka hau a karama kalla, wannan alama ce kawai ta filin Arfa, amma ba sai ka je ka hau dutsen ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ni na tsaya a nan, dukkan faɗin wurin Arfan nan gaba ɗaya wurin tsayuwa ne. Ah, to yanzu mun taho mu miliyan 5, inda aka ce miliyan 5 ko ya hau dutsen na aka san mutuwa za a yi.
Na ruwa.
Shi yasa ba a hawa wannan dutsen a karama kalla. Eh, to mu yi addu'a. Dama na ce tambaya uku. Baka ji abin da na ce ba?
Ai uku aka ce, sai ɗan sakatare ya alfarma amsa taka ta ƙarshe. Zai kai wa sakatare alfarma in zai ƙara ɗaya. Mata suna jira. To ya ce ya isa, zauna mana.
Daga baya san wala waje.
Baya jayayya. Wala jidala fil hajji. In an ce maka tsaya, to ka tsaya. In an ce yi magana, kai magana. Shine aikin haji gabaki ɗaya, baka da taka. Saboda haka tambaya uku aka ce, kuma an tsaya a uku. Kuma Allah ya karɓi hajjin mu, Allah ya sa karɓaɓɓiya ce, Allah kuma ya sa mu koma gida lafiya, Allah ya sa wannan tafiya ta mu ta zama cikin nasara, Allah ya mana albarka, ya gafarta zunubanmu, iyayenmu da suka rasu Allah ya ji kansu, masu rai mu da su Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a Najeriya, Allah ya jiha Gombe albarka, shugabancin Gombe, gwamna da sauran waɗanda suke taimaka masa, Allah ya ƙara musu albarka da zaman lafiya da alkhairi. Allah ya sa mu koma gida lafiya, mu tarar da iyalanmu lafiya. Allah ya sa mun yi haji karɓaɓɓiya. Assalamu alaikum.